Duk sanda ya nema. Kama la yatma'u fi darajati al-muqarrab al-mahbub man lam yakun sam'uhu wa basaruhu wa batshuhu wa mashyuhu billahi. Kamar yadda ya zanto ba zai samu matsayin wanda yake makusanci, wanda Allah yake so ba, wanda ya zanto jinsa da ganinsa da damƙarsa da tafiyarsa ba ta zamo tare da Allah ba subhanahu wataala. Wato ya zanto bai samu taimakon Allah subhanahu wataala ba wajen sarrafa waɗannan gaɓoɓin nasa cikin abin da Allah yake so ya yarda da shi. To shine malai ya ce wa hadha huwa al-muradu min qawlihi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Shine ma'anar fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Allah cikin wancan hadisi qudsi. Allah yake cewa zan zamo jinsa wanda yake ji da shi, da ganinsa wanda yake gani da shi, da hannunsa wanda yake damƙa da shi, da kuma ƙafarsa wanda yake tafiya da ita. Wannan shine ma'anarsa. Ma'anarsa shine samun taimakon Allah subhanahu wataala wajen sarrafa duka waɗannan gaɓoɓin cikin abin da zai samar maka yardar Allah da ƙaunar Allah da soyayyar Ubangiji. Shine ma'anarsa. Walaysa laysa al-muradu bihi anni kuntu nafsa hadhihi al-a'dha' wal quwa. Ba ana nufin cewa Allah yana cewa zai zamo shine waɗannan gaɓoɓin ba. Ba yana nufin cewa Allah shine kunnensa ba, ko Allah shine idansa, ko Allah shine kafarsa ko hannunsa ba. Ba wannan ake nufi ba, kamar yadda wasu ɓata gari lalatattu a cikin addinin musulunci zindiƙai suka yi ƙoƙarin su yi amfani da hadisin wajen yaɗa wata mummunar manufarsu ƙazantacciya wacce ta danganci wato kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, da suke ganin cewa bawa zai iya zama Allah, Allah bawa ne, bawa Allah ne, cewa babu bambanci, komai abu guda ɗaya ne tak, babu biyu, ce babu abu guda biyu. Saboda haka bawa bawa Allah ne, Allah bawa ne. Subhanallah, ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Wanda wannan aqida ce mummuna da malaman musulunci suka yi ta yaƙatta tun daga lokacin bayyanarta har zuwa yau. Kuma shaidan bai gushe ba, har yanzu yana ta kururuwa da ita a cikin mutane musulmi, yana ta kururuwa da ita a cikin musulmi. A samu wasu wanda suke danganta kansu ga musulunci, amma suna ganin cewa bawa zai zama Allah, Allah zai zama bawa, ko suna ganin kowa Allah ne, komai Allah ne. Babu shakka wannan aƙida ce mummuna da ta kai matuƙa ga kafirci. Ko Iblis bai yi da'awar wannan aƙidar ba, amma kuma yana ƙoƙarin ya jawo wasu daga cikin ɓatattun musulmi ya ɗora su akan abin da shi kansa bai iya kaiwa gare shi ba. Iblis shi kansa cewa yake rabbi, Allah kiransa yake ubangijinsa, shi marbub ne, Allah shine ar-rabb, shi bawa ne, Allah shine ubangijin, haka yake cewa. Da haka bai taɓa da'awar shi da Allah abu ɗaya ba ne, bai taɓa da'awar wannan ba. Duk addu'o'in da yake, duk kira, duk maganganun da yake da Allah, da Allah yake ya yi ma rantsuwa da Allah, fa bi izzatika rabbi ma aghwaytani la aqudanna lahum sirat, zai ta kiran ubangiji da sunansa ubangiji. Shi yasa As-San'ani a cikin kasidarsa yake cewa, yana magana akan Ibn Arabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. A ‘yan uwa, kamar yadda na rubuta a title, Rob Sani Rijiyar Lemo garin ya kafirta wasu, ya zagi wasu, ya ci mutuncin wasu, to ya zagi shehinsa Ibnu Taimiyya, ya kafirta malaminsa Ibnu Taimiyya. Ya ce wasu lalatattu, wasu zindikai. To lalatacce Ibnu Taimiyya ne, zindiki Ibnu Taimiyya ne.
An kai gaya a cikin kafirci, to wanda ya kai gaya a cikin kafirci Ibnu Taymiyya. Shi yasa Allah ke cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wannan duk abin da fa mansani yake rikitar da kai mansani. An ɗaura maka rawanin siya, an naɗa maka rawanin jahilci, an ce maka profeso, sai kana jin gingiringin, kana wulaƙanta kanka, kana wulaƙanta abu. Kuma ta Hausawa, wani abu akan matan sarki da da ido da ta gani. Wannan ilimin nan kana so da baka so, al'ilmu ilmani a tabbace yake, ilmu zahir wa ilmul baɗin. Kuma a cikin gidanka malaminka ka gashi nan Majmu'ul Fatawa, ka buɗe in karantar da kai malam akramakallahu. Buɗe Majmu'ul Fatawa, gashi nan abin da malaminka Ibnu Taymiyya ya faɗa, fassaran da kai ba shi yayi ba, kariya kake, ba shi yayi ba. Saboda haka shasa nace ka kafurta malaminka, zindiki shine Ibnu Taymiyya, lalatacce shine Ibnu Taymiyya. Saboda me? Yana nan tare da sufaye a wannan matsayin. Gashi nan a cikin Majmu'ul Fatawa: alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassaru bi salasati umuri. Wannan kalmar da ake cewa anal haqqu au subhani, ba wai mutum zaune garin banza ba ne yake faɗanta, in ji Ibnu Taymiyya. A cikin kalman fana'i ne, kai baka san me fana'in ba, amma kuma dole wai sai kai kankan kan ba akan ilimin da baka da shi, baka san shi ba. Kuma ga malaminka a cikin gidanku yana tabbatarwa. Yanzu saboda jahilci ka kafirta Ibnu Taymiyya, ka zindikantar da Ibnu Taymiyya, ka lalatar da Ibnu Taymiyya. To gashi na abin da yake da alfana'u. Wannan kalma ta fana'u da baka'i, ka ji ka san me ma'anan fana'i, ka ji ka san me ma'anan baka'i. Kar ma ka zo gidanmu, Ibnu Taymiyya yayi magana a kansa, Ibnu Qayyim yayi magana a kansa. To gashi na abin da ya ce: alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassaru bi salasatil umur. Fana'i da ake faɗa ake samunsa cikin zantuttukan sufaye, to ana fassara shi kashe uku. To yanzu kashe ɗayan zai gaya maka. Ahaduhuma fana'ul qalbi an iradati ma siwa rabbi wa tawakkulu alaihi wa ibadatuhu wa ma yatba'u zalika, fa haza haqqun sahihun wa huwa mahadu tauhidi wal ikhlasi, wa huwa fil haqiqati ibadatul qalbi wa tawakkuluhu wa isti'anatuhu wa ta'allufuhu wa inabatuhu wa tawajjuhu ila Allah wa la sharika lahu wa ma yatba'u zalika min al ma'arif wal ahwali, wa laysa li ahadin khurujun an haza, wa haza huwa qalbu salim allazi qala Allah fihi illa man atallaha bi qalbin salim. Akramakallahu. Ko ni ma sai na ɗauko allo ne kamar Sayyidi Abul Fatai Sani. To gashi nan dai, fana'i ita ce fana'ul kalbi, zuciya ta yi fana'i, ta kare a cikin abu, an iradati masu rabbi, da bisa barin nufin wani Ubangiji, an shuhudi ba'dil haqa'iqi, ga barin shuhudin sashin hakoki, wa yasduru minhu qawlun aw amalun, sai wasu zantuttuka ko kuma ayyuka su ashe na yi gaba kuma. Fana'ul qalbi an iradati ma siwa rabbi, at-tawakkulu bihi, barin nufin wani Ubangiji, ka dogara da shi, ka bauta masa da abin da yake biye da wannan. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce wa haza haqqun, fa haza haqqun, wannan fana'in gaskiya ce, sahihun, ingantacce ne. Wa huwa mahadu tauhidi, ya ce kai wannan shine ma sansan tauhidi, wannan shine sansan tauhidi. Wal ikhlasu, da kuma ikhlasi, wa huwa fil haqiqati, wannan ita ce a hakika ma ibadatul kalbi, ita ce bautar ta zuciya, wa tawakkuluhu, da dogoron Allah, wasti'anatuhu wa ta'allufu wa inabatu wa tawajjuhu ila Allah wa da wala sharika lahu, da abin da yake biye da zalika minal ma'arifi, na ma'arifa, wal ahwali, da halayya. Wa laysa li ahadin khurujun an haza, babu wani wanda ya fita daga wannan.
Wannan ya ce to wannan babu saɓani a kanta. To kaga kai kwata-kwata ma man sani baka san meye fana'in ba, amma kake kankan ba. Ka ɗauko hadisi ka fassara shi ba haka Allah yake nufi ba, ba manzon Allah haka yake nufi ba. Malamin ka Ibnu Taymiyya gashi yanzu zan fassara maka ba haka ya fassara shi ba. Gashi nan bari a ɗaura ma karatu kai ma. Wa haza huwa qalbu salim, ya ce wannan ita ce zuciya ingantacciya wanda Allah yake cewa illa man atallaha bi qalbin salim wa huwa salamatul qalbi, ya ce ita ce kuɓutar zuciya an itiqadil fasidati, daga itikad batattu, wal iradati, da nufi al fasidati batattu, wa ma yatba'u zalika, da abin da yake biye da shi. To kaji abin da Ibnu Taymiyya ya ce. To in mutum ya samu irin wannan fana'i, in aka ce fana'i, lokacin da mutum yake wannan kalman bayya cikin hayyacinsa, ya riga ya yi fana'i. Saboda haka ka je ka san Ibnu Taymiyya ya karantar da kai meye fana'i. To ka ji abin da Ibnu Taymiyya ya ce, wa fi hazal fana'i, a cikin irin wayannan fana'i din, kad yaqulu anal haqqu, mutum zai ce shi Allah ne, au subhani, ko yayi wa kansa tasbihi, au ma fil jubbati illa Allah, ko kuma ya ce babu komai a cikin alkyabba na sai Allah. Idan mutum ya yi irin wannan fana'in, in ji waye? Ba Shehu Tijani ba, ba Sidi Abdulkadir Jailani ba, ba waye na sufayin da kare a, in ji Ibnu Taymiyya. Mutum zai ce shi Allah, ya yi wa kansa tasbihi, ya ce ma ba wani abu a cikin alkyabbansa sai Allah. Izafaniya, amma fa ba wai kawai mutum zaune garin banza ba wanda bai yi fana'i ba, wanda duk mutumin da fa fana'i yayi wannan ba ya furta wannan zancen, to ya kafirta, mushriki ne. Amma wayannan da suka yi fana'i tukun suka faɗi haka, to shine ce ba zai faɗi haka ba. Iza faniya bi mashhudihi an shuhudihi, idan yayi fana'i a cikin abin halartowansa ga barin halartarsa, to wannan zai iya ya ce anal haqqu aw subhani. Wa bi mawjudihi, idan yayi fana'i da samuwarsa, da abin samuwarsa, an wujudihi, daga barin samuwarsa. A lokacin da mutum ya yi fana'i, shi fa bai san ma shi samamme ba ne, ya riga ya yi fana'i cikin abin samuwarsa. In ji wa? In ji Ibnu Taymiyya. Wa bi mazkurihi, daga barin abin ambatansa, an zikirihi, ga ambatansa. Wani wa yake magana? Ibnu Taymiyya yake magana. Wa bi ma'arubihi, daga barin abin saninsa, an irfanihi, ga barin saninsa. Shi bai san makansa ba illa abin da yake sanuwa ubangijinsa shi ya sani. Kama ya hakuna, kaji abin da ya ce, kamar yadda ake hakaitowa, anna rajulan, sani cewa wani mutum, kana mustagrikan fi mahabbati akhar, ya riga ya dulmiye a cikin soyayyar wani mutum kawai, wani personal wani mutum fa, kato zandandal, ba wai Allah ba, ba annabi ba. Ana inji wa? Inji Ibnu Taymiyya. Wannan wani mutum ne ana ba da hikaya saboda zunzurutun soyayyan da yake yi wa wani kato kawai zauna gari banza, ba wai Allah ba, ba manzon Allah ba, ba son shehinai ba, yana son wani mutum kawai. Mustagrikan fi mahabbatil ahar fa waqa al mahbubu fil yammi. Kawai wannan mutumin da yake so ɗin nan, mutumin yayi salle kawai ya fada a teku. Yana fadowa teku, fa alkal ahar, shi wannan masoyin shi ma kawai sai ya tsalle ya fada cikin teku, saboda masoyinsa ya fada cikin teku, kawai shi ma ya yi tsalle zundum ya fada cikin teku. Yana fadowa sai shi wannan shi mutumin shi ma abin ya bashi mamaki, sai ya juya ya kalle shi kawai ya fada cikinsa. Fakala, sai wannan wanda ake so din sai ya ce wa masoyin nasa, fakala mallazi auka aka halfi, kai kuma me ya jefo ka a bayana bayan na faɗi ruwan, kai kuma me ya fado da kai? Fakala, sai ya ce gibtu bika, ni fa na riga na faku, na yi fana'i, na narke, na kare a cikinka. Gibtu bika anni, daga barina, fa zannantu annaka anni, saboda fana'in da na yi a cikin lokacin da ka fada ruwan, ai kamar ni na fada. Fa zannantu annaka ne, kawai nazaci kai din ni ne. Ma'ana dama shine ma'anan fana'i. In ka yi fana'i, to za ka yi fana'i ne a cikin abin da kake so ya zamanto babu kai bashi, ka narke ka zama shi. To ka ji ko? Yanzu wannan wa yake ba da hikayan nan?
Ɗan Taimiyya a ina? A cikin Majmu'ul Fatawa. A ina? A cikin Al'ubudiyya. Ya ce lokacin da ya faɗo, ya ce ai lokacin na riga na yi fana'i, kai din ni ne. An fahimci karatun? Wa fi misli hazal makami. To kaji ya ce kaga abun makami ne, ba wai kawai na zaune gari banza ne. Man Sani, ka je ka makaranta mana. Kawai ka je ka zauna da an ce maka professor sha ta ta ta, kawai ka dinga bayani da yara suna kunyatar da kai. Almajiranka in kuma muka faɗa za su je su buɗe su gazancan. Amma man Sani, Allah ka riƙe girman ka mana. Prof. Ina ruwa professor. Wa fi misli hazal makami, kaji abun makami ne, ba kawai dan iska zaune garin banza ne fito ya ce anal haku a saurare shi a duniya. Kaga wannan wa yake magana? Dan Taimiyya. Ce a irin wannan, a irin wayannan matsayin, ashe abin matsayi ake kaiwa. Wa fi misli hazal makami ya ka'u sukuru allazi yuskitu tamyiza ma'a ujudi. A irin wayannan matsayin, idan mutum ya hau irin wannan matsayin, to ya ka'u sukur, maye zai fado, allazi yuskitu tamyiza, wanda zai sarai yadda ba zai iya bambance komai ba, ma'a wujudi, tare da samuwa. A wannan lokacin shi ba zai iya ya bambance dare da rana ba. A wannan lokacin da ya yi fana'i, ba zai iya bambance tsakanin mace da namiji ba, ba zai iya ya bambance duniya da lahira ba, saboda ya riga ya yi fana'i, ya kare a cikin abin da yake so. Wa yake maganan nan? Ba daga takaddun sufaye ba ne. Ka gane ko? Ma wujudi halawatil imani, tare da samuwar ɗanɗanon imani, kama ya hasulu bi sukuri hamrin, kamar yadda hakan take faruwa daga mayan giya, wa sukuri ashiki suwari, ko kuma daga mai son hotuna. Giya ma idan mutum ya sha ya bugu, yana manta ya gane, zai iya gane ɗansa ba, ba zai iya gane matansa ba, ba zai iya gane dare daga rana ba. Ya ga dabbobi ma ya zauna ya durkusa ya gaishe su. To ya ce kamar yadda yake faruwa a mayan giya, to waɗanda suka yi maye a cikin Allah, suka yi fana'i, to su ma sukan shiga irin wannan halin. In ji waye? In ji Ibnu Taimiyya. A ina? A cikin Majmu'ul Fatawa. A cikin Majmu'ul Fatawa ba guri ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ni dai wanda na gani ma ya kai kusan uku ko huɗu. Wa kazalika kad yahsul fana'u bi hali khawfin aw raja'in. Yace haka nan fana'i yana samuwa a halin tsoro, aw raja'in, ko ƙauna. Mutum in ya ji tsoro ma, a tsoro ma mutum zai yi fana'i, zai yi fana'i. Wajen ƙauna za a yi fana'i. Yanzu nan mutum ake wuta ya tashi bubu bubu, aka ce akwai ɗansa a ciki, hakan mutum zai rikice, ya haukace, ya shiga cikin wutan, ya ɗauke, zai ɗauko jatu, wanda kuma in wutan in ya shiga, in shi ma zai halaka a wannan lokacin, saboda ya yi fana'i, saboda jatumarsa ko ɗansa ko matarsa yake shigi, to zai iya ya shiga ya ɗauko. Wajen soyayya, kamar yadda yanzu ya ba da hikaya, kawai wani ne yana son wani ya fada ruwa, shi ma ya fada. Wajen ƙauna, to shi ma haka yana faruwa, in ji Ibnu Taimiyya. Kama ya hasulu bi halin hubbi, kamar yadda yake faruwa a halin soyayya. Soyayya in mata Allah, in mata manzan Allah, in mata wani kato, in ma son wani abu daban ma, idan mutum soyayyar idan yayi nisa, ko a son mace na duniya, kamar yadda malamai suke ba da labarin su, irin su Kaisu da sauransu. Kaisu yana cewa za a zane Laila a makaranta, zanen dukan sai ya fita a jikinsa, saboda ya yi fana'i a cikin Laila. Wata rana yamma ya yi, zai je hira wajen Laila, puf yana tafiya, sai ashe ya zo zai wuce gaban wani mai sallah, Kaisu majanunun Laila. Sai mutumin sai ya sa hannu sai ya tare shi, yana tare shi, sai majnun Laila sai ya tabbatar akwai wani abin da ya tare shi. Da ya dawo hayyacinsa ya duba, ya ce, "Ab, malam, sallah kake yi?" Ya ce, "Ai ni ban ganka ba." Ya ce, "Amma dai kai masallar ka tana da matsala." Ya ce, "Ya da ka yi fana'i a cikin Allah yadda na yi fana'i a cikin Laila, ban ganka ba har zan zo in wuce ta gabanka, to da baka ganni ba har ka riƙe ni." Kaga yanzu shi masallansa akwai wani kaulani a cikinta.
Su soyayyan takan sa haka. Shi yasa Ibn Taymiya ce wannan fana'in yana kasancewa a cikin soyayya ma. Fa yagibul kalbu, sai zuciya ta faku, an shuhudi ba'dil haqa'iq, da halartan sashin wasu abubuwa wanda gashi nan wannan kyamara ne a gabanka, amma ba za ka iya gane shi ba saboda zuciyar ta faku daga barin wannan din. Wa yasduru minhu qawlun aw amalun min jinsi umuri sukara wa hiya shabahatu ba'd al mashayi. Sai ka gani wasu zantuttuka ko ayyuka sun gangaro na jinsin masu maye. Sai ga gani mutum ya faɗi wani magana a cikin a yanayin wannan fana'in da ya yi, wanda mai hankali ba zai faɗe shi ba, sai dai wani mashayin giya. Shine ma'ana idan mutum ya yi fana'i din, wafi zancen Ibnu Taymiyya, wafi hazal fana'i kad yaqulu ana alhaqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa la. Sai gani irin wayannan maganganu da sai dai mashaya su fada, sai gani sun furta shi ko sun aikata wani abin da shari'a ya haramta, ko kuma sun bar abin da shari'a ya wajabta a cikin wannan fana'in. Duk Ibnu Taymiyya ne yake maganar nan. Za mu zo kansu wajen da yake cewa idan mutum ya yi fana'i ma zai iya ya bar ibada wajibat, kuma zai iya aikata muharramat. Duk gashi nan. Man sani a koma gida, kaga ka je ka kafarta soho a jahilci, a rashin sani. Man sani, ka fahimci zancen ko? Wannan shine ake cewa shabahat, shine shaɗahi na waliyai. Sai su faɗi magana wanda kai din da yake ba matsayinka ba ne, ba za ka fahimci me suke nan, hatta ka kafirta su yadda kake kafirta su a banza da wafi. Ka kauli ba'dihim, sai ka iya kawo mana misali. To mene shaɗahi din? Shaɗahi shi ya ce kamar faɗin sashin shehinai da waliyai da suke yi, ansibu haimati ala jahannama, na kafa laimana, tantina a cikin jahannama. Kaga wannan magana in ba mahaukaci ba ko mashayi ba, kaga ba zai faɗa ba. Shine ma'ana idan mutum ya yi fana'a sai ya faɗi irin zantuttukan mashaya. Ka ji fa yanzu wannan, kaga wa yake ba da misali na Ibnu Taymiyya ne ba. Yace sai ka gani irin wayan nan wanda suka yi fana'i, sai ka ji mutum ya ce wai ya je ya kaba tentinsa a cikin jahannama. To wannan kaga magana ba mai hankali ba ne. To ya ce to irin wannan suna faɗa, shine ma'ana shaɗahi din na waliyai. Sai su faɗi wata maganan da gaba ɗaya har duniya ta kai ba za ka fahimta ba, saboda ba matsayinka ba ne, ba hanyanka ba ne, ba tafarkinka ba ne. Amma wai dole sai ka yi magana akan hanyar da ba naka ba. Kuma gashi na idan muka yi gaba, malamanka suna ƙarfafa zancen. Shasa na rubuta cikin wannan, saboda jahilci ka kafirta malaminka. Wa nahwi zalika, irin da ire-iren wayannan zantutukan, minal akwali, cikin zantutuka, wal amali, da ayyuka, al muhalifati li shar'i, irin zantutukan da ya saba wa shari'a, ayyukan da ya saba wa shari'a. Idan mutum ya yi fana'i ya ce zai furta su, zai aikata su, in ji waye? In ji ɗan Taimiyya Harra'i, Shehu hadisi. To kaji dai abin da ya faɗa. Minal akwali wal a'mali al muhalifati li shar'i. Za ka ga idan mutum ya yi fana'i zai faɗi zantuttuka, zai aikata wasu ayyuka wanda sun saba wa shari'a. To Ibnu Taymiyya, me hukuncin wanda ya yi fana'i, ya faɗi zantuttukan da ya saba wa shari'a, ya aikata ayyukan da ya saba wa shari'a? Ga Ibnu Taymiyya zai faɗi hukuncin. Wa qad yakunu sahibuha ghayru ma'sumin. Yace ma'abocin mutumin da ya yi fana'i, ya faɗi zantuttukan da ya saba wa shari'a, ya aikata abin da ya saba wa shari'a, gairu masumin, ya ce bai yi laifi ba, ba shi da laifi, ba shi da zunubi. Akramakallahu. Wallahi ba wannan magana ba cikin Jawahirul Ma'ani yake ba. Daɗi nake ji Allah. Wallahi tallahi wannan magana yana nan a cikin min Majmu'ul Fatawa. Gashi nan. Wallahi yana nan a cikin Majmu'ul Fatawa, nan nake karantawa. In kuma akramakallahu kana so, zan tura maka shafi. Da ina da numban ka da zan tura maka ta WhatsApp ka gansu. Ko kuma in turo maka Majmu'ul Fatawan. Na san dai ba zai yiwu a ce baka da Majmu'ul Fatawa ba. An fahimta zancen ko? Wa in lam yakun gaira ma'asumin Wa in lam yakun fayushbihu hadha babu amra al-khufara'il aduwi wa man yu'inu kafiran aw zaliman. Ko da dai ya kasance bai kasance ba, fayushbihu zalika, abin yana kama da hazal babu a wannan babin amra khufara'il aduwi, al'amarin masu kiyaye makiya wa masu kamar irin gadin prisoner da sauransu, wa man yu'inu kafirin, da wanda suke taimakan kafirai, au zalima, ko da za zalimai, bi halin da irin da hali, wa yaz'amu annahu maghlubun alaihi. To ga hukuncin, wa yahkumu ala haula'i, hana hukunta wa wayannan mutanen da suka yi fana'i, suka faɗi zantuttukan da ya saba wa shari'a, suka aikata ayyukan da ya saba wa shari'a. Wa ya hukumu ala haula'i anna ahaduhum, idan ɗayansu iza zala aqluhu, idan hankalinsa ya gushe, bi sababi gairi muharramin, a cikin dalilan da ba haramtacciya ba, fala junaha alaihim, ba su da laifi cikin zantuttukan da suka faɗa abin da ya saba shari'a, cikin abin da suka aikata abin da ya saba wa shari'a, in dai ba maye suka yi ba, in dai ba giya suka sha ba, in ba wiwi suka sha ba, in ba koken suka sha ba, a'a, fana'i ne suka yi, hankalinsu ya gushe, suka faɗi zantuttukan da ya saba wa shari'a, suka faɗi kalmomin da ya saba wa shari'a. To Ibnu Taymiyya ce fala junaha alaihim, ba su da laifi fi ma yasduru anhum, cikin abin da ya gangaro musu, minal akwali, cikin zattuttuka, wal af'ali, cikin ayyuka, almuharramati, haramtacce. Duk abin da suka faɗa wanda ya saba wa shari'a haramun ne inda suna da hankali. Abin da suka aikata haramun ne inda suna da hankali. Idan suka yi fana'i suka faɗe shi ko suka aikata shi, fala junaha alaihim, ba su da laifi fi ma yasduru anhum min al aqwali wal af'ali al muharramati. Sai ya ce bihilafi ma iza kana sababu zawalil akli wal galabati amran muharraman, sabanin abin da ya gusar da hankalinsu suka faɗi zantutukan da ya saba wa shari'a, suka aikata abin da ya saba wa shari'a, sabanin in giya suka sha, in wiwi suka sha, in koken suka sha, suka faɗi abin da ya saba wa shari'a, suka aikata abin da ya saba wa shari'a, to sun yi haramtaccen abu. Amma in dai fana'i ne suka yi suka aikata ko suka faɗa, to fala junaha alaihim, ba su da laifi. Amma sabanin in dai abin da suka faɗa din, in abin da suka aikata din giya suka sha ya jinkirta musu hankali, suka faɗi kalman da ya saba wa shari'a, suka aikata abin da ya saba wa shari'a, to wannan sun aikata haramun, in ji Ibnu Taimiyya a cikin Majmu'ul Fatawa. Wa hakaza kulla haka ke wa hakaza kama kulla, haka nan ne kamar yadda muke faɗa fi uqala'il majanina, cikin masu hankulan mahaukata, wal mulahina allazina sara zalika lahum maqaman da'iman, wanda wannan nin ya zamanto musu makami ne, makami ne kai fana'i dan makami ne, ba zaune gari banza ba ne malam Sani, ban Sani ba zaune gari banza ba ne, makami ne, matsayi ne ake kaiwa a shiga a faɗi irin wayannan zantuttuka. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya fa kala, ba ni na faɗa ba, ba Shehu Tijani ba ne. Ana fahimta? To da'iman kama annahu ya'ridu li haula fi ba'd al-awqati, kamar yadda yake bujurowa wayannan mutanen a sashin wasu lokututuka, su faɗi abin da ya saba a shari'a, su aikata abin da ya saba a shari'a. Kama kala ba'dul ulama'i, kamar yadda sashin malamai suka faɗa zalika wannan ɗin min fi man zala akluhu. Kaji ko? To yanzu an zo wajen, yanzu an zo wajen, saurara ku ji. Ibnu Taymiyya yanzu zai ce duk mutumin da hankalinsa ya gushe, yayi fana'i, ya bar wajibi, ma'ana wajibat sallah ko azumi, to ba shi da laifi. Mutumin da yayi fana'i, ya sha giya ko yayi zina, ya aikata abu haramtacce, Ibnu Taymiyya in dai fana'i yayi, Ibnu Taymiyya ya ce bai yi laifi ba. Akramakallahu, kaga yanzu rigimar ba da mu ba ne, da dan Taymiyya, malamin ka, shehinka wanda kake girmama shi.
Wanda har kana maulidinsa. To ga abin da yake faɗa. Qala ba'dul ulama'i, sashin malamai sun faɗa zalika haka ɗin, fi man zala aqluhu, cikin wanda hankalinsa ya gushe, hatta taraka shay'an min alwajibat, cikin wanda hankalinsa ya gushe ya yi fana'i har ya bar cikin wajibabbu. In aka ce wajibabbu, ya bar sallah ko ya bar azumi ko ya bar zakka ko ya bar aikin hajji. Ka gane ko? In kana zawaluhu bi sababi gairi muharramin. Amma fa ina maimaitawa, inji Ibnu Taymiyya, in abin da ya gusar da hankalinsa ɗin ba ta hanyar haramtacciya ba ne, misali igima'in, ko suma ya yi, bilmaradi, saboda rashin lafiya, au uskiya mukrahan, ko kuma an da ƙarfin siya aka ɗura masa giya ya faɗi wayannan zantuttukan, ko ya bar sallah ko ya bar wajibat ɗin. Mukrahan shay'an yuzilu aklahu, ya zo ya gusar da hankalinsa, to fala isma alaihi. In dai fana'i ne yayi ya bar wajibat, ba wai ta hanyar haramtacciya ba, ko ba su ma yayi ba, to gairi muharramin, ba haramun ba ne. Bi sababi gairi muharramin misli igma'in bil maradi aw uskiya mukrahan shay'an yuzilu aklahu, to fala isma alaihi. Wa in zala, amma idan hankalinsa ya gushe, bi shurbil hamri, da shan giya, wa nawi zalika min al ahwali al muharramati, daga ire-iren abin da zai gusar da hankali kamar koken ko wiwi, duk dai abin da ya sa abu haramtacciya ya sha ya gusar masa da hankalinsa, asima, zai yi laifi, bitarkil wajibi, saboda barin wajibi. Mutum ya sha giya ya bar sallah, to shi ma ya san abin da ya aikata. Ya sha koken ya bar sallah, shi ma ya san abin da ya aikata. Ya sha wiwi ya bar sallah, to wannan duk haramta sun yi laifi babba, sun yi kaba'ira. Amma fana'i ne suka yi suka bar wajibat, ya ce fala isma alai, to ba yi laifi ba, in ji dan Taimiyya. Salamu alaikum. Wa kazalika, haka nan amru fi fi'ilil muharrami, haka nan idan mutum ya yi fana'i ya aikata wani abu haramtacce a shari'a, to shi ma ba shi da laifi, in ji Shak Islam Ibn Taimiyyar Harra'i. A ina? A cikin Majmu'ul Fatawa. Wa kama annahu la junaha alaihim, kamar yadda muka ce fa ba su da laifi. Ka ji ko Ibn Nabi yanzu magana zai ware maka. Kamar yadda muka ce ba su da laifi, wa kama annahu la junaha alaihim, to fala yajuzu al-iktida'u bihim wala hamlu kalamihim wa fi'alihim ala sihhati. Yace to kamar fa mun yadda muka ce wanda suka yi fana'i suka bar wajibi ko suka aikata haramun, muka ce ba su da laifi, to ba da kai fa zaune gari banza ba, wanda baka san ma meye ilmul ma'arifa ba, wanda ma baka san ilmul hakikati ba, wanda ma baka san meye fana'i ba, baka san ma meye baka'i ba, ba da kai ake magana ba. Kai zaune gari banza, ba da kai ake magana ba. In ji waye? In ji Shehul Islam Ibnu Taymiyyah Harra'i, ya ce ba da kai ake ba. To fala junaha, fala ya juzu, ya ce bai inganta ba, al-iktida'u bihim, kace bari kai koyi da wayan nan wanda suka yi fana'i suka bar wajibi ko suka aikata. Yace bai inganta ba wannan, ba da kai ake ba malam, ko maka zauna. Wala hamlu kalamihim, ko kuma ɗaukan zancen su, ai wane ya ce kaza, ba amma faɗin zancen su. Wala hamlu, yanzu yadda abin da kake ɗin nan, Ibnu Taymiyya ya ce bai kamata kai ba. Kawai ka zo ka ɗauki maganar da ba kai gonan ba ne, baka san abin da ake magana ba, rutututu kawai daɗin sifika ana maka kabbara shikenan kawai da an ce maka professor. Ba wannan ba daidai ba ne, in ji Ibnu Taymiyya, ba daidai ba ne. Man sani, man sani, ba haka ake yi ba a ilimi. Ka san abu kafin ka faɗa. Shi yasa faɗin Ubangiji, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Yanzu gashi nan ka kafirta Ibnu Taymiyya saboda jahilci, ka kafirta dan Ibnu Qayyim saboda jahilci. Duk sun yi bayanin Fana'i da baka'i. To ala sihati bal shi Ibnu Taymiyya ya ce bari ma dai hum fil hafsati, su wasu kebantattu ne, mislul gafili, kwatankwacin rafkananne, wal majnuni, da mahaukaci, fi takalifi zahirati, cikin takallufi na zahiri. Wakala fihim, wani ya faɗa a cikinsu, ba'dul ulama'i, sashin malamai sun faɗa a irin wayannan mutanen wanda suka yi fana'i, suka bar wajibi ko suka aikata haramu. Ha'ula'i, wayannan mutane, qaumun atahumullahu uqulan, wanda Allah ya ba su hankula, wa ahwalan, da halayya, fasalaba uqulahum, sai Allah ya yi salbun hankalinsu, sai amana Allah sai ya gusar da hankalinsu, wa taraka ahwaluhum, sai ya bar ayyukan su. A zahiri Allah ya cire, ya gusar da hankalinsu, sun yi fana'i, amma kuma halayyan ba a gusar da su ba. Shi yasa suke aikata abubuwan da suke aikatawa a wannan lokacin. Su sun ruga ba sa cikin wannan duniyan da muke ciki, suna cikin wani hali daban. In ji waye? In ji dan Taimiyya. Wa askata ma farada, a wannan lokacin sudun ta riga ta faɗi a kansu, bima salaba, saboda abin da aka gusar da su na hankalinsu. Wali haza, saboda haka ne ittafaqal arifuna, arifan duk duniya. Kaga maganan, duk maganan arifai ake yi. Kai arifi ne? Dala in tambaye kamar sani, kai arifi ne? Ka duba fa, shiga sharau ba shanu. Kai arifi ne? Kai sufi ne? Me haka? Kaga yanzu abin da malamin ka ya faɗa, ya ce wali haza, saboda haka ne ittafaqal arifuna, arifai sun yi ittifaki, ala anna halal baka'i afdalu min zalika. Halin baka'i, halin wanzuwa, ka dawo cikin hayyacinka, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi mu'amala da iyalanka da mutane, shine mafifici a halin fana'i, a bisa fana'i. Yace wannan arifan duk duniya wannan sun yi ittifaki, halin baka'i, ya ce afdalu, shine mafifici a bisa halin fana'i. Shi yasa zancen da ake dangana wa Imam Malik cewa duk mutumin da ya san shari'a bai san hakika ba, fasiki ne. Wanda kuma ya yi tasawuf bai san shari'a ba, zindiki ne. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wanda ya hada shari'a ya hada hakika, ya ce to wannan shine mutumin ƙwarai wanda ya san hanya. To ka ji magana abin da ake faɗa. Arifai sun yi ittifaki, baka'i, duk fana'inka in ka gama ka dawo ka yi baka'i, ka zama mutum ka tafi. Wannan arifan duk duniya, ya ce Ibnu Taymiyya ya ce an yi ittifaki. Min zalika wa huwa shuhudul haqa'iqi bi ishhadin haqqi, kama qala Allah ta'ala fi ma rawa anhu rasuluhu. To yanzu mun zo hadisin sa da ya zo yayi karairayi a ciki. Ga hadisin. Kaga yanzu Ibnu Taymiyya da ya tashi zai yi istihadi akan wannan zantuttukan, sai ya kawo hadisin da kai ka fassara, a wai kafansa ba zai je inda wa ya gaya maka? Kaji tantirin makaryaci. Bai kaga yanzu malaminka da ya tashi zai kafa hujja da wayannan maganganun, sai ya kawo wannan hadisin da ka zo kai karairayi a cikinsa. Saboda haka sai ya ce wala ya zalu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, kama kala Allah ta'ala fi ma rawa anhu rasuluhu, cikin abin da manzansa ya ruwaito direct daga wajensa, ma'ana wajen Ubangiji, shine wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili, bawa na bai gushe ba yana ta kusanta ta da nafilfilu, hatta uhibbahu. Kaga magana ta soyayya ce, maganar fana'i ta soyayya ce, ka gane ko? Hatta uhibbahu, hatta in so shi. Idan na so shi, fai za ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zamo jinsa da wanda yake ji da shi. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zama ganinsa wanda yake gani da shi. Wa yadahu allati yabtishu biha, zan zama hannayensa da yake danka da shi. Wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama kafafuwansa wanda yake tafiya da shi. Wala in sa'alani, idan ya roke ni, la'udiyannahu, zan bashi. Wala in ista'azani, in ya nemi sari na, la'u'izannahu, zan kiyaye shi. Sai ya kara da wata ruwaya. Kaji ko kaji a wata ruwayan abin da ya zo, fa bi yasma'u, da ni yake ji. Man sani, fassaran da kai ta kariya ce, billahi la. In ma baka gane wancan hadisin ba, sai Ibnu Taymiyya sake fito da ɗauko wani hadisin da ya fito da zancen ka gane karara. Sai Allah ya ce fa bi yasma'u, da ni yake ji. Fa bi yasma'u, da ni yake ji. Wa bi yubsiru, da ni yake gani. Wa bi yabtishu, da ni yake danka. Wa bi yamshi, da ni yake tafiya. Amma kai ce a hannunsa ba zai taba ba sai abin da Allah yake so, Allah zai taimake shi, ba zai tafi inda kariya ne. Wannan ba shine fassararsa ba. Gama hadisi, ga hadisin ya sake fito da zancen, ga hadisi ya sake fito da zancen. Ya ce fa bi yasma'u, da ni yake ji. Wa bi yubsiru, da ni yake gani. Wa bi yabtishu, da ni yake danka. Wa bi yamshi, da ni zai tafi. Wa fi ruwayatin, a wata ruwayar, in ji Ibnu Taymiyya, wa bi yantiku, da ni zai yi zance. Wa bi ya akilu, da ni zai ankalta. Kaji abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Fa iza sami'a bi haqqin wa ra'a bihi sami'a amra ala ma huwa alaihi. Haula wala quwwata. Shi yasa Hausa suke cewa ba a kariya kusa da gida. Masani, ba a kariya kusa da gida. Ka ji abin da Ibnu Taymiyya da zai yi sharhi wannan hadisin, ka ji abin da Ibnu Taymiyya ya ce: fa iza sami'a bil haqqi, in dai ya zama ya ji daga Allah, wa ra'a bihi, ya ga ganinsa daga Allah, kai, Ibnu Taymiyya ce sami'a amra ala ma huwa alaihi. Kai, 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 lallai wannan arifi, wannan sufi wanda ya yi fana'i, Allah ya zamanto jinsa, Allah ya zamo ganinsa, kai, wannan samiya amra ala ma huwa alaihi, lallai zai ji al'amari a hakikanin yadda yake. Wannan shine abin da ake magana. Wa shahidal hakka, ya ce lallai zai halarto Ubangiji, zai ga Ubangiji alama huwa alaihi, a bisa yadda yake. Kaji abin da Ibnu Taymiyya ya ce. Amma kai ka ɗauko karairayi, a da kafansa Allah zai taimaka masa, kafansa ba zai taka inda Allah bai yaso. A ina aka faɗa haka? Man sani, dan Allah, a ina aka faɗa haka? Man sani. To yanzu idan ka ɗauko wancan hadisin, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allazi yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, wannan in hadisin, to akwai hadisin da ya sake fito da zancen karara. Eh? Fa bi yasma'u, da ji zai, da ni zai ji. Wa bi yubsiru, da ni zai gani. Wa bi yabtishu, da ni zai danka. Wa bi yamshi, da ni zai tafi. A wata ruwayan sai Ibnu Taymiyya ya sake faɗa, wa fi riwayatin, a wata ruwayan, wa bi yantiku, da ni zai yi zance, wa bi ya akilu, da ni zai ankalta. Ibnu Taymiyya da zai yi sharhin wannan hadisi ya ce fa iza samiya bil haqqi wa ra'a bihi, in dai ya ji daga Allah, ya ga daga Allah, kai, samiya amra alama huwa alaihi, kai, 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 zai ji al'amari a yadda yake, zai ga al'amari a yadda yake. Wannan shine shi yasa wallahi tallahi idan kuka biya wa wayan nan tumakan, wallahi tallahi za su je su hallaka su. Ba su san malamin. Yanzu kaga saboda jahilci ya kafarta malaminsa, ya kafarta shehinsa, ya ce zindikai. To kaga malaminka shine zindiki, wawaye, to kaga malaminka shine wawaye, kafiri, kaga malaminka shine kafiri. Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan magana shekara 700 da suka wuce. Kai kuma ka zo ka kafirta shi, kuma kana itikadi da akidarsa. To dala yanzu ina aikin hankali? Wala kayan wa za mu saya a nan. A kaɗan kaɗan duk za mu warware muku gaskiya, wanda Allah zai ganar da shi, insha Allah, Allah zai fahimtar da shi. Karairayin wayan nan da kuna ganin su Ahlus sunna, billahi allazi la ilaha illa Malaman sufaye su ne Ahlus sunna wal jama'a. Wayannan duk karyan banza ne, ba su san ma me sunnan ba, ba su san Allah ba, ba su san manzan Allah ba. Suna nan suna banka banka kawai. Shi yasa sun halaka kuma suna hallakarwa. Amma insha Allahu ta'ala, wanda Allah ya kuɓutar da shi, da izinin Allah za mu kuɓutar da shi, mu nuna muku gaskiya gaskiya. Yanzu kaga da idan mutum ya haifu, in ya kai ɗa, ya fito ya ce wannan abin da na karanta babu shi a cikin Majamu'ul Fatawa. Idan ka haihu, ko kai almajirin ɗan sani ne, ka fito ka ce babu abin da na karanta, ka ce babu, Ibnu Taymiyya bai faɗi haka ba, ka ga yadda zan yi da kai ta da koroya ne. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم وسبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.